Masu kallo sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Kainuwa Dashen Allah ba dashen mutane ba. Wannan shiri ne na musamman da gidan talabijin na Bakandamiya TV Hasken Al'umma ya ware don waɗansu mutane wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi musu baiwa, kuma ake takama da su a cikin al'umman Hausawa na duniya. Sai dai wannan karan, wannan shirin ya yi tattaki ne har zuwa fadar Mai Martaba Alhaji Zakari, Sarkin Musulmai na anguwan Ari a birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Duwala. Kuma wannan sarautar ba ta tsaya a nan ba kaɗai. Sarki ne na 'yan Bamenda mazauna a birnin Duwala. Sannan kuma shugaban ƙungiyar Annur da ke can, da ke nan a ƙasar Kamaru, shugabanta na ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake suna taka rawar gani wajen taimakawa marayu, yara matasa wanda suke taka rawar gani wajen karatunsu, in ma na addini ne ko kuma na zamani. Haka zalika yana shugabancin wata ƙungiya ta daban wanda ake kira Kullu Nafsin Za'iqatul Maut. Duk dai wannan hulunan akan Mai Martaba take. Sannan Mai Martaba kuma matashi ne, kowa ya san shi, ya yi gwagwarmaya kuma yana cikin gwagwarmaya. Ya zamto cewa abin alfahari a cikin al'umman Hausawa a ƙasar Kamaru da ma duniya gabaki ɗaya. Yau dai muna fada shi kuma za mu tattauna daga ina ya faro, ina za shi, sannan menene kuma yake buƙatan yi a rayuwarsa ta yau da kullum. Assalamu alaikum, Mai Martaba Alhaji Zakari.
Amin wa alaikum salam.
Yau dai muna nan a wannan babbar fada taka a masarauta, wanda yake a duk al'ummar Hausawa na duniya suna farin ciki da gadara da irin wannan masarautu wanda suna taka rawar gani a faɗin duniya. Ga kuma yawan hula da hula da ke da su, musamman na shugabanci da sauransu. Mutane za su san wane ne ma Mai Martaba Alhaji Zakari.
Masha Allah. Na farko dai muna fara miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da ikon wannan tasha mai tarin albarka na Bakandamiya da suka zo suka kawo mana ziyara har fadanmu a matukan ganin cewa mu samu tattaunawa mai mahimmanci a tsakaninmu. Na farko dai ni ne Sarki Alhaji Zakari, kuma ni haifaffen ɗan Bamenda ne. Na girma Bamenda, sannan kuma na dawo Duwala da zama. To, alhamdulillah.
Mai Martaba, a ina ka yi karatu?
Eh, na soma karatu na dai a Bamenda, sannan kuma na fita na je na yi karatu a wasu wajajen daban.
Wasu wajajen daban. Mai Martaba dai ba zai faɗa mana inda ya karatu ba kenan.
Alhamdulillah.
To, madalla. Mai Martaba, bayan ka yi karatuttukanka, ka dawo. Waɗanne kuma ayyuka aka runguma?
Eh, gaskiya na yi aiki daban-daban. Na yi aiki daban-daban a bayan na tsaida makaranta. Farkon aikin da na fara yi, na fara koyon ɗinki. Bayan na koyi ɗinki, na zo na koyi yadda ake maka kaya. Bayan na iya, na soma wannan aiki. Bayan zuwa wani lokaci, na bar wannan aikin.
Na koma ina yin peinture kaya, wato ina saka kaya kala. Bayan na bar wannan aikin saka kaya kala, na zo na koma yin designing kaya. Wato kamar mutane za su iya fitowa daga Gabon su zo sayan kaya a nan. Muna sayan su jean nan haka, sai mu ɗauki kayan, sai mu yi designing sa.
Kuna zana shi.
Da zare. Da hannu.
Da hannu ake yin shi.
Mu yi musu fulawa daban-daban a jiki. Suna zuwa su sayi da yawa su tafi da shi Gabon su sayar. Sannan kuma bayan wannan na shiga kuma gyaran kekuna.
Keken ɗinki ko keken hawa?
Keken maki.
Na'am, na wanda ake
Wanda su 217 nan, su tunkunan duka. Na gyara wa'annan kekunan. Na yi shi na tsayin lokaci, shi ma na zo na bar wannan. Bayan wannan kuma na zo akwai su Inyamurai da suke zuwa daga Najeriya. To ya zo ya kasance a Duwala nan hakan nan suna zuwa lokacin shi wannan keke Phoenix ya fito. Sabo-sabo. Babu mutane da suka iya mounting shi, wato su harhaɗa shi.
Su harhaɗa shi.
Eh, to ni kuma ina da masaniya a kai sosai. Na ganin cewan harhaɗa su ƙarafuna wannan na iya shi. Na zo na yi musu wannan aikin shi ma na tsayin lokaci. Na harhaɗa ƙarafuna da sauransu duka. Bayan ina cikin wannan aiki ma akwai wani Basingale da yake kawo kayayyaki. Ya kasance a kullu yaumin in ya kawo kaya ni yake kira, nake ƙirga masa wa'innan kayayyakin a yayin da ake saukarwa.
Da ake saukar masa.
Eh, ake.
Wato ka zama idanunsa kenan.
Eh, ni nake ƙirga masa, ina rubuta su, ina ƙirgawa har bayan in an gama. To dai a taƙaice wa'innan gwagwarmayar na dinga yi a wannan lokacin har ya zo ya kasance na soma aiki a kamfanin Alhaji Ruwanu. Bayan na soma aiki a can na tsayin lokaci, ya zo ya kasance yau na zamanto director
a wannan kamfanin. Na'am, mai martaba, ka san a wannan shiri yana zaburar da matasa ne, kuma idan kuka fahimci wannan shirin da matasa za ku yi karatu. Shine a koyaushe muke magana cewa idan ka ji wane ba banza ba, kuma in ka ji mutum ya zama wani abu, to ya sha gwagwarmayar rayuwa. Kun ji yadda mai martaba ya yi maganganu na irin yadda matakai-matakan da ya bi har yau ya zamto a wannan kujera, kuma har gobe bai gajiya ba wajen neman rayuwarsa. Mai martaba, za mu tafi ɗaya bayan ɗaya. Bayan kai sarki ne, kuma shugaban ƙungiyar Annur na ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Wannan ƙungiya kai ne shugabanta. Wani irin aiki kuka runguma a wannan ƙungiya ta Annur?
Eh, alhamdulillah, mun kafa wannan ƙungiya na Annur yau yana tafiya kusan shekara 6 da muka kafa wannan ƙungiya. Kuma a yayin da muka kafa wannan ƙungiya, mun kafa ta sabila da mu taimaka ma al'umma ne. Farkon abin da ya saka ma na kafa wannan ƙungiya, wato na haɗu da wani abin al'ajabi ne da na shiga cikin ruɗani a wani lokaci. Wato akwai mutum, akwai ɗan uwanmu da yake nan ɗan Bamenda ne. To shi ma yana zama a wannan gari na birnin Duwala. To yanayin yadda rayuwa ke kasancewa, yana da matsalar cuta, sannan kuma a yanayin da yake yawo a kan titi sai ya faɗi ya mutu.
Allahu
Bayan ya faɗi ya mutu, na ganin cewa ya kwashe kusan awa 4 zuwa 5 yana kwance a wajen, ba wanda ya ɗauki Gawansa.
gawarsa.
To ni kuma ina kan hanyar tafiya na ne, kuma ba hanyar da na saba bi ba ne. Ban san me ya saka wannan ranar in na bi ta wannan hanyar ba.
Allah biyo da kai
To dai ina wucewa, na wuce na yi ɗan tafiya, sai na ga gawa na kwance. Mutane suna nan kaɗan. Har na wuce su ma, sai na sake dawowa. Na ce, "Kai, bari in duba wannan gawan mana. Bari in duba in gani ko wataƙila zai iya kasancewa na san mutum." Zuwa duba wannan gawan sai na ga wanda na sani ne.
Ikon Allah.
Sai na ce wa wannan mutane, "Ai wannan na san shi, wannan ɗan uwana ne, na san shi komai da komai, ku bar ni, ni zan ɗauke shi." Su dai suka kawo ƙananan tashin hankali, "A ina ka san shi, ya za ka yi ka san shi?" Musu, "A'a, ni na san shi, domin gawa ba zai iya magana ba. Amma in kuna so ku tabbatar cewa zan ɗauke ku, Kula da shi, ku bani mutane ko uku ko huɗu sai su bi ni mu tafi. Sai na yi parking mota, sai na ɗauke shi, sai na saka shi a cikin mota. Mutane biyu sai suka shiga, akwai musulmai biyu a waje, sai suka shiga, sai suka bi ni, sai muka tafi masallaci, muka je muka yi masa wanka, muka haɗa mutane, muka je muka binne. To a kan wannan sai ya bari sai na dawo gida, sai na ji na shiga cikin damuwa. Sai na ce, ah, to wani irin rayuwa muke? Ya za a yi a yi rayuwa? Mun fito daga waje daban, mun zo mun haɗu a waje daban. Kowa na irin nashi rayuwan.
Ba wanda ya san, ba ruwan wani kowa da kowa.
Ba wanda ya san inda wannan yake gudanar da rayuwan shi bayan da na zauna abin da ya ninka bari da ina ta Tunani.
tunani.
Sai washe gari na je aiki, ina dawowa aiki, sai na tsaya sayan abubuwa a hanya. To da na sayi wani abu sai na dawo mota, sai wannan abin ya sake dawowa kaina. Da ya sake dawowa kaina sai na zauna kawai, sai na ɗauki wayana, sai na yi creating group. Da na yi creating group kawai sai na soma saka mutane a ciki. Na sassaka mutane a ciki, bayan na saka mutane a ciki sai muka soma tattauna, sai na gaya musu ni fa ga abin da ya sa ba na yi creating wannan group ɗin. Sabila da mu san su mu su waye, kuma ina muke, kuma me ya cancanta mu yi.
Haka ne.
To alhamdulillah, tun da abu dai in ka saka gaskiya a kai kuma ka saka Allah gaba, sai ka ga nasara na zuwa. Sai ya kama cewan a ƙaramin lokaci mun haɗa kai mun fi 500 cikin sati 3. Mun yi yawa a ciki, mun kai 500, hakan nan tafiya tafiya mun kai 800, 900, har muna tafiya dubu da abu. To alhamdulillah, da muka haɗu wannan sai muka soma tunanin cewa me ya cancanta mu yi. Sai muka ce ya kamata mu soma taimaka ma juna. Mun soma taimaka ma juna da su ziyara da sauransu. Sai na ce ai wannan ba shi ba ne kawai abin da ya cancanta musulmi yayi. Abin da musulmi ya cancanta yayi, ya kamata ya duba waɗanda ba su da shi da wanda kuma wanda suke buƙata. Ya za mu sai muka ce a wannan gaskiya ne, ya kamata mu ga yadda za mu taimaka da wanda ba su da shi da wanda suke buƙata. Muka shiga wannan taimako. Bayan mun shiga wannan taimako zuwa wani lokaci sai muka ce a'a, ya kamata yanzu mu ɗauko marayu. Marayu domin su ne suke da buƙata.
Matsaloli kuma su yi buƙata.
Yauwa. Muka ɗauko marayu muka saka, muka soma taimakon marayu. Mun soma taimakon marayu, ya zo kai wani lokaci sai muka ce ya kamata mu ɗauko gajiyayyu.
Suma abin na ci gaba kenan.
Yauwa, muka ɗauko gajiyayyu su ma muka ƙara. To alhamdulillah, a yanzu dai muna tafiya, muna da misalin marayu kusan 300 da abu da suke na ƙarƙashin mu.
Yanzu mai martaba, wannan ƙungiya ta Annur a 'yan Bamenda ne kawai suke ci ko kuma an faɗaɗa ta kowa da kowa zai iya shigowa ciki?
Eh, a yanzu kan tafiyar da muke abin ya fi ƙarfin 'yan Bamenda.
Na.
Yanzu kowa da kowa na ciki. Akwai Bawunawa, akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai arna ma da suka duka suna ciki.
Na, wayanda ba musulmai ba su ma sun musulunta ko?
Su ma sun shiga. Akwai wanda ma ba musulmai ma sun shiga.
Na. To mai martaba, bayan wannan kuma kana shugabantar ƙungiyar Kullu Nafsin Za'iqatul Maut. Wancan kuma wace ƙungiya ce? Don ƙungiyar ba a jin ta sosai haka, amma kuma da kamar cewa dai ƙungiyar ta samu karɓuwa ta ɓangaren ka.
Gaskiya eh, wannan ƙungiya ne da shi ma hakan nan muka zauna muka yi tunani. Muka ga mun da muke nan a unguwannin da muke nan nesa daga tsakiyar gari, muna da su ƙalubalen da suke damu. Kamar misali na farko, in aka samu rasuwa, in aka kira motar gawa, kafin mota ya zo yana ɗaukan lokaci. Sai na zauna na yi tunani da waƴansu mutane nan da muke yawan ta shawara tare. Sai muka ce wannan abin ya kamata mu yi shi a yanda duk waƴansu unguwan da suke nan nesa da cikin gari mu saka su a cikin wannan abin. Sai suka ce eh, gaskiya ne. Sai muka zauna muka kira taro a nan wajen fada ɗin, muka zauna muka tattauna, na ce musu yadda za mu fara wannan abin, ya kamata mu fara kiran duk waƴansu ƙabilunmu na North West, mu tattauna da su kuma kowa ya kawo jama'ansa. Sai kowa ya amince da haka. Sai kowa ya kawo jama'ansa, sai muka haɗu muka zauna muka tattauna. Sai muka zauna muka ce to wannan ƙungiya wacce suna za mu saka mata? Wane suna ne ya cancanta mu saka wannan ƙungiya?
To muna da wani Imam da muke nan da shi a koda yaushe, shi ma sai ya ce ai sunan ƙungiyar nan ya kamata ya zamanto abu ɗayan da muke so mu yi. Me muke so mu yi yanzu? Muna so mu sayi motan gawa guda huɗu. Kuma motan gawa abu ne da yake ɗaukan mamaci ya kai shi makabira. To wani suna ne cancanta saka? Saka mata suna Kullu Nafsin Za'iqatul Maut.
Tunda dai kowa
Kowa zai koma ga Allah. To a yayin da muka saka sunan da muka bayyana wannan ƙungiyar yanzu, mun samu ɗan ƙalubale ga jama'a, domin sabila da mutane sun ji sunan in hakan nan kawai, ya za a yi a saka sunan ƙungiya Kullu Nafsin Za'iqatul Maut? Muna kiran mutuwa ne
ko kuma ko a kira ko ba a kira ba za ta zo.
Kuma za a mutu. Mutane sun dinga ƙalubalantar mu akan waɗannan abubuwan inda iri-iri maganganu. Akwai wanda ma ya ce wai ga mutane suna jin yunwa, ba za mu ba su abinci ba, mu ce za mu sayi motan gawa mu raba wa mutane.
Ikon Allah.
Duk waɗannan maganganu muna dinga jin su to amma Yauwa, amma tun da abu ne na aikin Allah, sai ka toshe kunnuwanka, ka saka abin da yake na gabanka, shi za ka yi kawai.
an samu ƙalubale ta wannan.
To alhamdulillah, sai wannan ƙungiya ƙaramin lokaci sai ƙungiyar ta samu karɓuwa.
Ita ma.
Eh, ta samu karɓuwa, ta samu mutane sama da 2,000 a wannan ƙungiyar. Eh, bayan ta samu wayannan mutane sai na ce to yanzu ya kamata mu saka ranar da za mu yi babban gidauniya na sayan wayannan motoci. Amma kafin mu yi wannan gidauniyan, a ina za mu saka wayannan motoci? Kuma me dalilin da za mu saka wayannan motoci? Muka ce to dalilin da za mu saka wayannan motoci ya kamata mu saka su a unguwanni guda huɗu. Na farko za mu saka ɗaya a Bonaberi. Domin in ka duba dukkan Bonaberi babu motar gawa ko ɗaya. In ka zo kuma anguwan da nake zama, nan Douala ta uku nan, babu motar gawa ko ɗaya. In ka duba Omnisport har zuwa yana tafiya shashin Bonamoussadi, babu motar gawa. Duk wani abubuwan da za a samu, za a kira motoci daga nan cikin gari sannan su tafi wayannan filin. To wannan delayers ɗin nake gaya maka, wannan akasin da ake samu, motoci ba su isowa da sauri. Za a samu rasuwa tun ƙarfe 6, amma za a samu mota zai zo wataƙila ƙarfe 2 ko ƙarfe 1.
Kaga an ɓata lokaci.
An ɓata lokaci. Ga yanayin cunkoson hanya da sauransu. To sai muka ce ya kamata a saka wayannan motoci a wannan filin. Sai kowa ya amince hakan ya yi daidai. Sannan kuma za mu ƙara ɗaya kuma a New Bell. Tun da yake motoci suna nan da yawa, amma duk da haka dai ƙari ba laifi ba ne.
Gaskiya.
Muka ce za mu ƙara ɗaya kuma a can. Sai muka amince haka. Sai muka yi zauna muka ƙirga motoci guda huɗu nawa zai kama mana. Muka ga zai kama mana jaka 100 miliyan 50. To sai muka ce to yanzu ya cancanta mu saka ranar da za mu yi babban gidauniya na haɗa wannan.
Na haɗa wannan.
Eh. Sai muka saka a cikin wata na bakwai da ya wuce nan. Sai muka ce za mu yi wannan gidauniya. Muka kira wannan gidauniya, jama'a suka amsa kira. A ranar da muka yi farkon wannan gidauniya, muka haɗa kuɗi miliyan 14 da jaka 500 da dala 40. Muka haɗa kuɗi miliyan 14 da jaka 500 da dala 40. To bayan haka mutane ma suka dinga kira, suna turo ma da kuɗi. A yanayin yadda muke zaune ma a wajen in ma muna wannan abin nan, mutane ma suna ta turo da wayannan. Kowa na turo nashi kuɗi. Eh. To alhamdulillah, muka samu wannan kuɗi. Muna shirin mu fara sayan waƴansu motoci da za mu nuna ma al'umma cewa gashi mun fara aiki. Kafin kuma mu sake yin program kuma A sake sayan waɗansu, insha Allah.
a sake sayan waɗansu. To mai martaba, wannan ƙungiyar ta Kullu Nafsin Za'iqatul Maut nan, bayan ta samu wannan karɓuwa, kuma an samu ƙalubale a wajen jama'a, sannan su ne suka sake ƙaddamar da kai akan wannan ƙungiyar?
Eh, al'umman ne su ne suka ƙaddamar da ni.
Wato kai dai duk abin da ka sa hannu a kai, Allah zai masa albarka kenan.
Haka ne.
To madalla, kuma ga ka kuma sarkin 'yan Bamenda a wannan birni na Duwala. Kai ne sarkin wannan anguwa, anguwan Ari. Kai ne kuma sarkin 'yan Bamenda mazauna a wannan birni na Duwala.
Haka ne.
Ya aka yi, wani tudu wani gangare aka kuma aka sake zaɓo ka, duk da cewa ba Ba kai kaɗai ba ne ɗan Bamenda wanda ya fara zama a wannan birni, kuma a shekaru aru-aru da suka gabata duk akwai 'yan Bamenda. Amma ya aka yi kuma aka sake zaƙulo ka kuma aka baka wannan kujera?
Gaskiya. Ka san akwai wani abu da zan faɗa Malam Awal, komai zaɓin Allah ne. Kuma Allah ya riga ya yi alkawari ma bawansa ba zai taɓa ɗaura masa abin da zai fi sa ƙarfi ba. Ko kuma abin da ya zaɓa ba wanda ya isa ya sanya. Yanayin ganin cewa na haɗa kan 'yan Bamenda domin mu san juna kuma mu yi mu'amala tare, mu samu cin nasara duka tare, ya bari aka bani wannan girman kafin ma in fara kafa ƙungiyar Annur. Daga Bamenda ma an bani wannan girman.
Aka fara baka
Domin ga wannan takardar ɗin ma a can.
Za mu nuna mutane Allah.
Yauwa. Kafin ma a fara bani, duka sarakan Northwest gabaki ɗaya suka haɗu. Ranar da za a ƙaddamar da ni, aka yi wannan taron, aka bayyana ma al'umma. Yauwa. To sannan kuma wannan masarauta na Are, ita majalisar sarakan birnin Douala da Southwest su Su suka naɗa ni akan wannan.
Su suka naɗa ka. Ya alaƙanka da sauran sarakuna takwarorinka?
Eh, ni alhamdulillahi bana da matsala da kowa, kowa muna nan lafiya lau, babu matsala. Matsalar mu a yi ma'amala na taimakon al'umma shine kawai.
Wannan anguwa taka ta Are, ba ka fuskantar waɗansu ƙalubale daga waɗansu mabambantan ƙabilu musulmai?
Eh, ka san duk wani abin da aka ce sarauta a rayuwa, dole ne sai an samu ƙalubale. Ba kowa ba ne zai aminta da duk abin da za ka ƙayyadar ko kuma za ka yi. Amma alhamdulillahi a cikin kashi 100 da ina da kashi 95 da nake nan.
Wanda ke ba matsala.
Babu matsala.
Kuma su duka suna goyon bayan ka.
Suna goyon bayan abubuwan da nake yi.
Na, mai martaba, wannan fada taka takan karɓi waɗansu ƙararraki ne daga waɗansu, kamar misali ta ɓangaren ma'aurata da kuma wataƙila yara waɗanda ake ƙoƙarin cewa a ba su shawarwari na yadda za su yi rayuwar yau da kullum?
Eh, ƙwarai da gaske. A nan fada ko da yaushe muna samun ƙorafan da suke zuwa ga al'umma, amma mafi yawa na fi saka ɗaukan ƙorafai na ranar Lahadi. Kamar yau, na samu ƙorafai yayi kusan shida da safe. Domin tun da ni ma'aikaci ne, bana zama. Duk wanda ya kawo ƙorafinsa za a gaya masa ya rubuta ya ajiye. Amma za a ba shi rendezvous sa ranar da zai zo ranar Lahadi ne. Daga safe ƙarfe 7 ina ɗauka har zuwa ƙarfe 11 zan tsaya. Eh. Sai dai in yayi yawa ne nake kaiwa ƙarfe 1:30 zan tsaya. Amma ƙorafai kam suna zuwa a ko da yaushe. Ba za ka taɓa rayuwa da al'umma da ba za a samu ƙorafai ba.
To ya ta ɓangaren mata kuma?
Na mata ina samu a ko da yaushe, kuma mafi yawa ma a gaskiya zan gaya maka mafi yawa na fi samun ma ta cikin waya ne.
Allah.
Ta cikin waya ina samun ƙorafan mata da yawa. To alhamdulillah muna ƙoƙari da muna ba su shawara. Ina da wa'inda nake aiki da su a unguwar nan a madadin mata. In akwai matsala sai in tura su, su je su bincika, su yi magana, kuma in gaya musu me cancanta yi.
Akwai shugaban mata ne da ka tattara a wannan unguwa?
A ban.
Ana nan tukuna, ana tunani a kai kenan.
Akwai wa'inda dai na riga na koya musu waƴansu abubuwan da ya kama shari'u na mata. Kuma ina guiding su, ina gaya musu me cancanta za su je su yi. Domin mafi yawa ni bana so mata suna zuwa fada suna kawo mini ƙara. Na gaya musu cewa in kuna da ƙara ku turo min a waya. To ni zan zauna na yi tunani, na yi tunani kuma zan tura muku mutanen da za su tattauna da ku a madadin mata. Kuma za su kawo min saƙo. In ya kasance zan yi convoking mijinku ne ya zo, zan kira shi ya zo. Amma mafi yawa matan ne suke tafiya su zauna su tattauna da matan su kawo mini bayani sannan gaya musu me cancanta su yi.
Mai martaba, a wannan unguwa taka, kana da mutane ko kuma in ce Yawan mutane za su kai kamar nawa?
Musulmai da
Musulmai da dai sauran kabilu wanda suke ƙarƙashin masarautarka.
da ƙabilu. Eh, aƙalla musulman da suke nan a nan haka nan za mu iya mu samu musulmai 500,000. 1,500.
1,500.
Sorry. Eh.
Na.
Wannan wanda suke na cikin unguwa ne.
Na.
Bana magana wayanda suke fitowa daga kewaye su zo cikin unguwa su yi ma'amalansu, su yi sallah da sauransu. To dai a taƙaice in aka haɗa musulmai da waƴansu ƙabilan daban da ba musulmai ba, za mu kai 500,000 ko 6,000 a cikin unguwa.
A cikin wannan unguwa.
Eh, insha Allah.
Mai martaba, ina shigowa na yi kicibis da wani masallaci. Ko a wannan masallacin mai martaba na da hannu a ciki?
A gaskiya wannan masallaci na gaya maka tarihinta gaskiya yana da tsayi kaɗan.
Na.
Domin ka ga wannan masallacin da yake nan a can, a yayin da na zo wannan unguwa, lokacin da na zo unguwar nan ina jin musulmai su shida ne.
Na.
In ban yi ƙarya ba za su kai shida zuwa bakwai. To kuma masallacin na nan a Karabut ne a wannan lokacin.
Eh. Na katako.
To, eh, katako ne a wannan lokacin. Sannan sai na yi ƙoƙari na kira su muka zauna muka tattauna, na ce musu lokacin ma ban zama ma mai sarauta a unguwar nan.
Eh, kai dai kana nan dai.
Eh, na ce musu akwai abu ɗayan da za su yi la'akari a kai cewan duk inda musulmi yake, mafi abin da yake jawo masa al'umma farko masallaci ne.
Haka ne.
In akwai masallaci to komai ka zai tafi yadda ya kamata. Sai suka tambaye ni suka ce min to me nake so mu yi? Na ce musu a'a, a yanzu ban da wani matakin da zan iya gaya muku domin farko masallacin ma bata da shi speaker. Na farko za a yi kiran sallah ba wanda ma zai ji. Haka kawai za a zo a yi sallah a tashi. Sai na ce musu to ni zan sayi muku speaker in saka. Na sayi speaker aka saka, in aka kira sallah yanzu kowa
Kowa ya san cewa nan wajen sallah ne.
masallaci na nan. To farkon ran da aka saka speaker, maƙwabtana da suke na lokaci a nan a wannan layi muna nan mu uku ne. Akwai mutum ɗaya yake na ƙasa can. Da asuba aka yi kiran sallah. Aka yi kiran sallah sai wannan ya taso ya zo nan haka ya zo ya same ni ya ce min wani sabon abu muka kawo cikin unguwa. Ya ji ana kiran sallah. Na ce masa a'a, ai dama a al'adunmu na musulmai dole ne za a kira sallah kuma dole kowane musulmi zai je ya yi sallah. Sai ya ce ai wannan ma shi ma yana taimake sa ma gurin tashi da asuba ya yi shiri shi na tafiya wajen aiki.
Wato shi ba musulmi ba ne ba?
Shi ba musulmi ba ne.
Ikon Allah.
Shi ba musulmi ba ne. To a haka dai muka soma. Daga nan sai mutane suka soma shigowa. Ana shigowa lokacin ina na cikin wata ƙungiya ana kiranta Bakandamiya.
Eh.
Ni ne ma shugaban wannan ƙungiya.
Bakan damiya.
Eh, ina nan shugaba a cikin wannan ƙungiya.
Na.
Sai na kawo wannan bayani na ce musu muna da masallaci a unguwarmu amma ya kuka gani za mu yi? Mun isa mu ɗan tare bayan sabila da ruwa na shiga mu ɗan gina block haka nan. Sai kowa ya amince. Sai muka sayi block aka gina bayan da ruwa feshin baya shigowa. To ni na nan sai na kira duk 'yan unguwa. Lokacin mun yawa mun kai kusan mu 30 musulmai.
Na.
Sai na ce musu yanzu wannan masallaci ya kamata mu gina shi. Mu gina wannan masallaci. Kowa ya kawo abin da Allah ya huwace masa. Haka nan dai kowa ya soma ɗan kawowa dai ƙarshe dai ka san yanda abu dai aikin Allah, in Allah bai zaɓe ka ba, ba za ka iya ka yi ba.
Eh, haka haka.
To a haka dai, a haka dai, a haka dai har dai muka gina masallaci ba a yi mata fenti ba, ba a yi komai ba sai aka shiga COVID.
Lokacin ciwon da ya rikita duniya.
Eh, yauwa a tare numfashi, yanke numfashi aka shiga COVID. Da aka shiga COVID sai aka ce duk masallatai za a kulle, za a yi kaza, za a yi kaza kuma lokacin sallah in babban sallah ne ko ƙarami kowa ya yi sallah a masallaci. Na ce masa ai kun kawo min mafita. Sai na ce wannan ciwo ni ya kawo min mafita ne.
Eh.
Sai na ce yauwa. To yanzu sai muka yi sallar isha'i a unguwa. Sai na ce musu kun san me? Wannan shekarar za mu yi sallar idi a unguwar nan. Lokacin ban zama sarki ban zama komai ba.
Eh.
Na ce musu za mu yi sallar idi a wannan unguwa. Sai kowa ya ce min kamar ya. Na ce musu ku bar komai a hannuna. In Allah ya yarda za mu yi sallar idi a nan.
Suka ce mu 30. Na ce musu ai babu komai. To na ce musu ƙiyamun laili ma za mu yi a nan. Muka so mu ƙiyamun laili, aka kusan sauran ƙiyamun laili biyu a ƙare. Sai na tashi da daddare, ana ce gobe za a yi sallah. Sai na yi tract. Na yi tract da yawa. Na yi tract kusan 600. Da muka fita sallar ƙiyamun laili, sai na yi yawo a dukka cikin anguwa. Sai na saka ma kowa ƙofar shi.
Haka.
Sai na fita na shiga ɓangare can, na zuba wani a cikin anguwa. Na fita na je wannan station na zuba wani a can. Na je ta Yasa na zuba wani a can. Sai na dawo gida. Ana ce gobe sallah. Wallahi Malam Awal, na rantse maka da Allah. Na dawo na kwanta ƙarfe 6:30 zuwa 7. Sai liman ya kira ni. Ya ce mini mutanen da suke na masallaci sun kai 300. An zo sallah. Na ce me? Ya ce min eh. Na ce mutane 300 sun zo sallah. Ya ce masallaci ya cika, gaban masallaci ya cika, kan titi ya cika. Na ce masa to shi kenan, ina zuwa. Ni da kaina na zo masallaci ban samu wajen zama. Shi ina neman waje na ɗan raɓe, In shimfiɗa tafi.
Ka ɗan raɓe.
Da na zo na shimfiɗa tafi na, na yi parking mota, na shimfiɗa tafi. Sai su limamai sai suka fito suka ce a'a, ai sun ajiye maka, sun ajiye maka a ciki. Sai na ce to shi kenan, babu komai. Sai na tashi na yi na shiga muka zo. Muka zauna muka yi sallah. Da aka idar da sallah sai aka yi addu'a, aka yi huɗuba, aka yi addu'a. Sai liman ya tashi ya ce a'a, ai ni zai ma mutane jawabi.
Ikon Allah. Zaɓin
Na ce in yi masa jawabi akan me? Ya ce a'a, ni ya cancanta yi wa mutane jawabi, tunda ni na yi wannan shirin. Na ce masa to shi kenan, babu matsala. Sai na tashi sai na yi jawabi, na yi musu jawabi, na jawo a hankalin al'umma na ganin cewa mu haɗu duka mu zamanto mutane ɗaya ko mu zauna cikin anguwa ɗaya. Wanda suke nan a nesa ma su zo su tattauna a zauna. Kowa dai ya gamsu da wannan jawabi. Sannan na ce musu kuma ga aikin masallaci nan ya kamata mu gama shi sabila da ɗakin mu ne kawai. Sai mutane dai suna nan, wai su suna surutu, wai su suna abin nan. Sai na ce musu to shi kenan, ina da wani tambaya ɗayan da zan yi muku. Mu ɗauka misali, kowa yana da gidansa a nan. In baƙonsa ya zo, a ina zai sauke sa? Kowa ya ce a gidana, a gidana. Sai na ce to yanzu ɗakin Allah gidan wane ne? Suka ce masallaci gidan wane? Suka ce ɗakin Allah ne. Sai na ce to yanzu mu ɗauka misali, in Allah ya zo, a ina za mu sauke shi?
Misali.
Eh, sai kowa ya shiru. Na ce ku gaya min, in Allah ya zo ya kawo mana ziyara, a ina za mu sauke shi? Kuma ɗakin shi ne wancan inda muke yanzu a nan. Ina za mu sauke shi? Kowa ya shiru. Sai to kowa ya koma gida ya yi ma kansa tunani.
Kawai.
To a nan muka rabu. Sai nan da nan sai muka yi aiki. Komai ya tashi. Alhamdulillah.
To madalla, mai martaba, masu kallon sauraron mu, kun ji dai irin matakai da mai martaba ya bi. Wannan abin duka ba zaɓin Allah ne, ba zaɓin wani ba. Shi in Allah ya ga dama zai mai da kai komai a duniya, zai iya mai da kai kuma a lokacin da yake so, a kuma inda yake so. Saboda haka matasa, ku yi koyi da irin waɗannan hali na irin waɗannan al'umma da muke gayyata a wannan shiri mai tarin albarka na Kainuwa Dashen Allah, ba dashen mutane ba, don ba kowa muke ɗauka ba, sai wanda Allah ya baiwa. Kuma kun ji irin abin da mai martaba ya faɗa. Mai martaba, bayan waɗannan bayanai da ka kawo, mai martaba, aƙalla wannan shekarun ka nawa?
Eh, ni na tafiya shekara 44.
Duk kai wani aiki?
Eh. Shekara na 40.
Mai martaba, 'ya'yanka nawa, matanka nawa?
Mata na biyu, ina da 'ya'ya uku.
Yanzu haka?
Eh.
To madalla. Mai martaba, wani shawara za ka ba wa matasa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, wanda suke neman shawarwari na irin waɗanda suka yi gwagwarmaya kuma har suka taka wasu matakalai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora musu hannu a kai?
Ya gaskiya, saƙon da zan ba wa matasa na farko, matashi ya cire girman kai. Matashi ya cire girman kai shine na farko. A cikin bayanin da ka tambaye ni na irin gwagwarmayar da na yi, A farkon rayuwana na manta abu ɗayan da zan gaya maka. Akwai wani fasaha da Allah ya bani.
Ikon Allah.
Ni ka isa kai ka gina gida. Ni in gaya maka wani irin shiri za ka yi a cikin gidanka kuma ya ƙayatar da al'umma. To na dinga samun wannan kwangilan na ganin irin zan gaya maka a shafa fenti kaza, saka kujera a waje kaza, saka abu kaza, saka abu kaza. Duk wannan Allah ya bani wannan fasaha na yin wannan aiki.
Mai martaba, ina ka koyi wannan ko dai kawai
Wallahi haka kawai Allah ya zo ne. Ina zama kawai in gani, in gaya maka yadda abubuwa za su kasance a cikin gida.
Wato decorator.
Eh.
Okay.
Wallahi duk abin da ka bani na decorating kan zai maka. Shi sa na shahara a wajen yin makin kaya.
Na'am.
Ina ganin foton makin da ake bayarwa sai in fitar maka da abin da ni nake so. Ba zai maka wannan ba, zai zamanto kwatancin wannan abin amma ba shi ba ne.
Amma ba shi ba.
Eh.
Wannan abu ne wanda Allah ya baka a rayuwanka.
wannan Haka ne. Shine zan gaya wa matasa na farko abin da dai zan gaya musu a rayuwa, girman kai ba nasu ba ne. Kuma na biyu, in ka samu aiki, ka riƙe wannan aikin da hannu biyu, kar ka duba abin da ake biyan ka da shi. Ko da ya ƙanƙancin wannan salarin yake, ka saka mata albarka. Domin ba za ka san ina za ka tsinci kanka gobe ba. Domin waɗansu suna ganin cewa in sun samu aiki ya kamata a biya su jaka 500, jaka 600. Ko da jaka 30 aka biya ka, ka roƙi Allah, Allah ya saka ma wannan jaka 30 albarka. Kuma ba ka san me Allah ya tanadar maka na zuwa nan gaba ba. Abin da yake samun babban matsala kenan a wajen 'yan uwanmu matasa. Domin za su ga ɗan uwansu matashi yana hawa mota, su kuma ba su kai wannan munzalin hawa mota ba. Sai su nemi duk wani yanayin da za su yi su zamanto kamar shi, bayan komai a rayuwa Allah ne yake tsarawa. Mutum bai zai zo zamanto abin da Allah bai saka ka ba. Sannan kuma a fannin kuma na biyu na wajen matasa, matasa su bar harkar shaye-shaye. Domin shaye-shaye yana nan daga cikin abin da ke gurɓata rayuwa ɗan adam. Yana rage maka, sai ka ji masu yin filosofi sun ce wai yana rage maka rayuwa. Yana rage maka rayuwa. Ba wai zai rage maka rayuwan da Allah ya tsara maka ba ne. Yau misali in Allah ya baka shekara 30 a duniya, za ka yi kacal shekara 30. To amma ya kasance kai mai shaye-shaye, sai suka ce rayuwanka zai ragu. Ba wai shekara 30 da Allah ya ƙayyadar maka zai ragu ba. A yanayin da kake shaye-shayen nan, cuta zai kama ka. In cuta ya kama ka, zai nakasa ka. In ya nakasa ka kuma, maybe kana nan shekara 20, to za ka kwashe wa'innan shekaru 10 kana kwance kana rashin lafiya.
Kaga rayuwa ragu.
Rayuwanka ya ragu kenan. Kai baka ribanci rayuwanka ba, baka samu komai ba, kaga ka tafi. Shi sa Manzon Allah ma yake magana, ka ribanci rayuwa kafin talauci ya zo maka. Kuma ka ribanci samartaka kafin tsufa ya zo.
Kafin tsufa ya zo, haka.
To ka gani aka samu irin wa'innan abubuwan, sai kaga an samu cin nasara. Shine abun da yake na ƙalubale akan matasa. Abu biyun nan su ne ko uku.
Su riƙe haƙuri.
Girman kai, kuma su yi haƙuri da abin da suke samu, kuma su bar shaye-shaye. Shine gaskiya magana.
Mai martaba, a wancan ɓangaren ka yi bayan cewa kai Darakta Janar ne a Alhaji Rilwanu Sharubutu. Shekaru nawa kai kana riƙe wannan, kuma ya kake tafiyar da wannan ayyukan? Domin duk wanda ya san ka da Alhaji Rilwanu Sharubutu ya san ka, kuma kamar a cikin waɗanda Alhaji Rilwanu Sharubutu yake harka da su ko kuma suke nan kamar yaransa, muna ganin kamar ya fi miƙa maka gaskiya da riƙon amana.
Eh, a gaskiya na farko ni ina alfahari da Alhaji Rilwanu sabila da na farko yana na madadin babana, yana na madadin wana, yana na madadin komai ne. Kuma mutum ne da yake bani shawara a ko da yaushe. Duk abin da zan yi nima ina tambayan shawaran shi, yana bani shawara. Kuma na yi aiki da shi sama da shekara 19 a gudanar da al'amuransa kamar yadda ya kamata. Kuma ni na ba sa yadda, kuma shi ma ya bani yadda. Ya bani yadda a yadda ya kamata. Kuma duk wani matakan da zan ɗaura, ban taɓa ɗaura matakai da ban yi shawara da shi ba. Ina gaya masa ga shi ga kaza kaza, in muka yi kaza kaza haka zai bayar da kaza. Kuma duk shawarar da nake bayarwa, Allah na ɗaura nasara a kai. Kuma Taɓa yin wani shawaran da muka faɗi ba. Sabilin haka kuma ka san ɗan adam kowa na da irin nashi tunanin a cikin zuciya, kuma na da irin yardan da ya san dalilin da ya sa yake ba mutum yadda. So ni ba zan iya ce ga dalilin da ya sa ya bani yadda ba, amma shi da kanshi ya san me yasa ya bani yarda, kuma ni kuma na aminta da shi.
To daga ƙarshe, me za ka iya cewa Alhaji Rilwanu Sharubutu?
Eh, a gaskiya ina masa godiya, Allah ya taimake sa. Na san yana samun ƙalubale sosai na rayuwa game da al'umma da waɗansu mutanen siyasa gabaki ɗaya. To ni dai ba abin da zan iya gaya masa sai dai in ce masa ya ci gaba da haƙuri, ya ci gaba kuma da abin da yake na gabansa ne. Domin in ka ce za ka saka ranka a cikin waɗansu abubuwan da kake samu ana taka maka bireki a kai, to ya kamata kai ka yi ma kanka shawara, ka san cewa wannan abin ba mafi alheri ba ne a gare ka. Ba hana ka ka yi ba, amma ka samu limit ɗinka a kai. Ka san cewa a'a, eh, ni ɗan siyasa ne, zan yi siyasa, amma ni bana buƙatar wani matsayi. Abin da siyasa ta tambaya zan bayar. Kuma in ci gaba da harkokina da yake nan a gabana. Shi kenan.
Mai martaba, ga shi wannan ƙasa ta Kamaru tana tunkarar zaɓe 12 ga watan Oktoba mai zuwa. Wani jan hankali za ka yi wa al'ummanka na wannan anguwa da na ƙungiyoyinka na gabaki ɗaya da kuma a duk masarautun da kake riƙewa a wannan faɗin duniya ta?
Eh, gaskiya abin da za mu yi jawo hankali akan batun maganar zaɓen da yake zuwa, na farko ni zan fara gaya ma al'umma cewa tashin hankali ba namu ba ne. Zaman lafiya shine abin da muke buƙata a rayuwa. Duk wani abin da mutum zai yi, in babu zaman lafiya ba za ka samu damar yi ba. Wannan magana da muke a cikin talabijin yanzu, inda ce babu zaman lafiya da ba za mu samu mu haɗu mu zama wannan tattaunawa da muke yi ba. Saboda haka zaɓe na zuwa nan da kwanaki kaɗan. Ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya je ya zaɓi wanda ya san shi ne ya cancanta, kamar da muka saba zaɓe, shi ne shugaban ƙasar mu Paul Biya da muka sani. Kuma mu zaman lafiya muke so, ina sake nanata wannan zaman lafiya shine mafi alheri. Kuma mu roƙi Allah, Allah ya sa wannan zaɓen da za a yi, a yi shi a cikin kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya kuma komai ya wuce lafiya.
To madalla, mai martaba, ga gidan talabijin jaririya na Bakandamiya TV, wace shawara ya kamata ka ba mu domin gudanar da ayyukanmu?
Eh, a gaskiya mu muna alfahari da ganin cewa 'yan uwanmu musulmai suna kafa tashoshi na talabijin na ganin cewa ana bayanin al'adunmu da kuma harshenmu da kuma abin da ya kamaci rayuwar ɗan adam, da kuma faɗakar da mutane ganin cewa su bar waɗansu abubuwan da bai kamata ba. Mu ba abin da za mu iya mu ce muku illa mu ce Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ɗaura ku bisa kan maƙiya, Allah ya sa kuma ku fi abin da muke gani a yanzu. Domin shine babban addu'a. In mutum ya riga ya ɗauki irin wannan initiative na ganin cewa ya bunƙasa rayuwar al'umma, to Allah shi kaɗai ne zai iya masa sakamakon da bai taɓa tsammani a rayuwarsa ba. Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara.
To madalla, masu kallon sauran mu, kun ji tattaunawa da muka yi da mai martaba Alhaji Zakari, sarkin unguwan Ari a wannan birni na Duwala, ƙasar Jamhuriyar Kamaru, sannan kuma shugaban ƙungiyar Annur a ƙasar Kamaru baki ɗaya. Haka zalika shugaban ƙungiyar Kullu Nafsin Za'iqatul Maut a wannan birni na Duwala, kuma sarkin 'yan Bamenda mazauna a birnin Duwala, sannan kuma shugaban kamfanin Alhaji Rilwanu Sharubutu, shine Director General na wannan kamfani. Kun ji matakan da ya bi, kuma har Allah ya kawo shi kan wannan matsayi na wadda sai Allah ne ke ɗora mutum a kai, domin aka ce sarauta inuwa ce ta Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuma muna fata cewa matasa za ku yi koyi da irin wannan haziƙin matashi wanda ya bi matakala da dama har zo wannan matsayi, sannan kuma gashi ya zamto sarkin wannan anguwa na Ari a birnin Duwala, birnin cinikayyar ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Gidan talabijin na Bakandamiya TV Na yi masa lale marhaba kuma muna masa godiya ta musamman na karɓar mu da yi. Muna yi masa fatan alkhairi, Allah kuma yi wa rayuwa albarka. Ni Muhammad Awal Garba na jagoranci shirin, wanda kuma yake haɗa wannan shirin shine a Monsieur Musa. Muna masa fatan alkhairi da fatan cewa za ku ci gaba da sauran irin wannan shirye-shirye masu albarka kuma masu tarihi waɗanda ya kamata ce an yi koyi da irin wannan shirye-shiryen. Da wani ke ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.